Jama'a, Assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Shin me ya kamata mara lafiya ya yi idan aka bashi maganin kashe ƙwayoyin cuta na antibiotic, ya kammala sha ko kuma ya yi watsi da maganin idan ya samu sauƙi? Za mu ji sabon tunanin ƙwararru. Venezuela na cikin rudani, shugaban ƙasar ya yi Allah wadai da sabon takunkumin Amurka, an kuma kashe masu zanga-zanga uku, sannan ƙasar na fuskantar wani zaɓe mai cike da takaddama. Za mu ga irin hulɗar da ke tsakanin masu ƙera kayan ado na gwal 'yan Afirka da kuma 'yan Indiya. To abinda aka yi imani da shi shine mara lafiya ya kammala shan maganin kashe ƙwayoyin cuta ko kuma antibiotic. Amma yanzu masu bincike na tunanin wannan shawara ta likitoci mai yiwuwa na sa jiki ya ƙara nuna bijirewa ga waɗannan magungunan. Suna buƙatar a ƙara yin bincike mai zurfi game da tsawon lokacin da ya kamata a ɗauka ana shan maganin. Ga Haruna Shehu Marabar Jos da ƙarin bayani.
Ana bin duk hanyoyin da aka samu wajen nuna buƙatar mutane su riƙa bi saffa-saffa wajen shan ƙwayoyin kashe cututtuka. Sakon yana ƙara zama na gaggawa ne yayin da ake ƙara samun fargaba kan haɗarin wasu cututtuka ka iya bijirewa ƙwayoyin magani. Ana faɗa wa marasa lafiya da su tabbatar sun gama shanye dukkan magungunan da aka ba su a asibiti. Sai dai wasu na gani akwai yiwuwar hakan ya ƙara ta'azzara rashin lafiyar nasu.
Abin da ke damunmu shine marasa lafiya da dama suna ɗauke da ƙwayoyin cututtuka masu bijirewa magani. Idan mutane suka ɗauki fiye da lokacin da ya kamata suna shan ƙwayoyin maganin, to suna ƙara ba ƙwayoyin cututtukan damar ci gaba da bijirewa magungunan.
Tun bayan da Alexander Fleming ya gano ƙwayar magani ta penicillin a 1920, abinda mutane suka yi amanna da shi shine rashin shan isasshen ƙwayar magani zai iya sa cutar ta riƙa bijirewa maganin. Shawarar da jami'ai ke ba mutane dai a yanzu ita ce su ci gaba da shan maganinsu kamar yadda aka rubuta musu a asibiti. Sai dai wasu likitoci na gani al'amarin zai rikita marasa lafiya.
Ina matuƙar fargaba kan yadda mutane da sun ji kanun labarai suke yanke shawarar rage ƙwayoyin maganin da suke sha saɓanin yadda aka rubuta musu. Don mutum ya ji ya fara samun sauƙi, ba shi ke nufin cutar ta tafi gaba ɗaya ba kenan.
Rahoton dai ya nuna akwai buƙatar ƙarin bincike kafin a yanke hukuncin ba jama'a shawara da su dakata da shan magani da zarar sun ji sauƙi. Sai dai kuma ganin yadda ake samun cututtuka masu bijirewa magani, akwai alamar tambaya kenan akan tsarin da aka daɗe ana amfani da shi na shan ƙwayoyin magani.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. An kashe masu zanga-zanga uku a ƙasar Venezuela artaban da suka yi tare da jami'an tsaro a lokacin wani yajin aiki na kwanaki 2 da aka shirya domin nuna adawa da yunkurin da gwamnati ke yi na sake rubuta kundin tsarin mulki. Shugaba Maduro dai har yanzu na nuna bijirewa, inda ya Allah wadai da Amurka bayan da ta sanya takunkumi akan wasu manyan jami'an ƙasar su 13. Ga rahoton Yusuf Yakasai.
Señora, en este momento y a esta hora.
Yadda suke addu'o'i kenan kafin su fantsama kan tituna a duk lokacin da za su yi zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnati a Caracas. Ba shakka suna buƙatar yin addu'o'i ganin yadda aka hallaka kimanin mutane 100 tare da kama wasu dubbai. Dubban 'yan Venezuela ne suke fantsama kan tituna a duk lokacin da za su yi zanga-zangar nuna ƙin shugaba Maduro, wanda suka ɗora wa alhakin haddasa ƙarancin abinci da magunguna da ma tsadar kayayyaki wanda ya fi ko'ina a duniya. Wasu da dama kuma na nuna ƙin amincewa da sake rubuta kundin tsarin mulkin ƙasar ne, kuma gwamnatin Venezuela na kiransu 'yan ta'adda da ke ƙoƙarin kifar da shugaba Maduro.
Suna kiran mu 'yan ta'adda, amma ina ganin dukkan matasan da ke tirjiyan nan jarumai ne. Muna kare mutanenmu daga mummunar musgunawar da gwamnatin ke yi.
Attorney General ta ƙasar Luisa Ortega Diaz ta ce yadda gwamnati ke tunkarar zanga-zangar na iya kaiwa ga laifin ta'addanci na ƙasa. Sai dai kuma wani babban minista Freddy Bernal ya ɗaura laifin akan Attorney General ɗin.
Sama da mutane 100 aka kashe a zanga-zangar, kuma kusan 20 a cikinsu masu tsaron ƙasa ne da aka kashe da bama-baman da aka haɗa a gida. Me yasa Attorney General ɗin bata ce komai ba akan wannan?
Yayin da yawan mutanen da ake kashewa ke karuwa, yanzu haka hankalin jama'a na komawa ga ranar Lahadi, ranar da za a kada ƙuri'a a majalisar dokokin ƙasar kan sake rubuta kundin tsarin mulkin Venezuela.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Musulmi sun koma yin ibada a masallacin Al-Aqsa a birnin Kudus bayan da Isra'ila ta cire na'urorin tsaron da ta sassaka. Amma kuma an sami ƙarin tashin hankali tsakanin Falasɗinawa da kuma jami'an tsaron Isra'ila a tsohon birnin. Falasɗinawa dai sun ƙauracewa yankin mai tsarki ne har sai an cire shingaye da kuma na'urorin gane ƙarfe da aka sanya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da shirin kafa wasu cibiyoyi a Libya don tantance masu neman mafaka da rufin wato daƙile kwararar bakin hauren da ke tsallaka tekun Bahar Rum. Emmanuel Macron ya ce yana fatan Tarayyar Turai za ta kasance cikin shiri, amma ga alamu sanarwar ta zo da hukumar Tarayyar Turai da mamaki. Ƙungiyoyi masu fafutuka a Sudan ta Kudu kuwa sun ce yunkurin ware jagoran 'yan tawayen ƙasar da ke gudun hijirar Riek Machar daga sabon shirin samar da zaman lafiyar yankin zai tsawaita yaƙin basasar da aka shafe shekaru 4 ana yi ne kawai. Ministoci daga ƙasashen gabashin Afirka da ke taro a Sudan ta Kudu a wannan makon sun ce za a iya shigar da wakilan Mr. Machar ɗin, amma shi fa ba za a gayyace shi ba. To a cinikayya tsakanin Afirka da India, yawanci ana ganin Afirkar ita ke samarwa da India kayayyakin da take sarrafawa. Kusan kashi 20 cikin 100 na ɗanyen gwal ɗin da ake amfani da shi wajen yin kayan ado na India na zuwa ne daga Afirka, ba tare da ita kuma Afirkan tana samun kwatankwacin yawan abin da ta bayar ba. Amma mai yiwuwa fa hakan ya canza saboda wasu shirye-shirye na musaya da aka kirkiro yanzu da za su haɗa kan masu wannan sana'a wuri guda. Ga rahoton Suwaiba Ahmad.
Doguwar tafiya ce ƙarafan Afirka masu daraja ke yi, amma da yawansu na ƙarewa ne a wurare irin nan, wajen da aka sani tun asali da sayar da kayan ƙawa waɗanda ake gani a kusan duk faɗin Indiya.
They produce the raw gold. They mine the raw gold.
Afirka na da arzikin zinare kuma ana ƙoƙarin fitar da ɗanyen gwal ɗin zuwa ƙasashe irin Indiya da ma watakila wasu ƙasashen duniya.
Indiya na samun kashi 7 cikin 100 na tattalin arzikinta duk shekara ne daga kayan ƙawa na zinare da duwatsu masu daraja. Amma gaskiyar lamari shine ribar da ake samu daga kayayyakin da ake fitarwa bata kai wadda ake samu daga kayayyakin ƙawar da aka ƙera ba. Yanzu haka kashi 2 cikin 100 ne na kayayyakin da jama'a ke amfani da shi yau da kullum ake fitarwa daga Afirka zuwa Indiya. Akwai dubban gursimeta a Indiya kamar irin waɗannan a garin Ahmedabad a jihar Gujarat, inda matasan gursimeti ke amfani da wata sabuwar hanyar fasaha ta zamani don bunƙasa harkar.
So these guys are very, very smart.
Waɗannan matasan suna da ƙoƙari. Fasahar a jininsu take, tun suna yara ake horar da su har su girma cikin wannan aiki na gursimati. Kuma matasan da ke cikin waɗannan gursimatin na koyan sabbin fasahohi.
A ƙoƙarin haɓaka tare da inganta harkar gursimeti, ƙungiyar Plat Africa ke shirya gasar ƙera kayan ƙawa a kowace shekara. Kuma waɗanda suka yi nasara ana kai su Indiya ne domin musayar fasaha da maƙeran Indiya.
To a fagen wasanni kuma, kulob ɗin Real Madrid ya sha kashi a hannun Manchester City da ci 4-1 a wasan su na sada zumunta da suka yi a birnin Los Angeles. Kulob ɗin Manchester City ya ci wasansa na farkon ne gabanin soma kakar wasanni a gaban cincirindan 'yan kallo mutum 93,000. Tsohon mai horar da 'yan wasan Ingila Sam Allardyce ya faɗa BBC cewa bai fidda ran komawa harkar gudanar da ƙwallon ta maula ba. Tsohon mai horar da 'yan wasan Sunderland da kuma Newcastle ya bar Crystal Palace ne bayan da ya kuɓutar da su fita daga gasar Premier League a kakar wasannin da ta gabata. A baya dai ya taɓa cewa ba shi da burin karɓar wani aikin. Dan wasan gaban Senegal Ismaila Sarr ya ce ya yi watsi da batun komawa kulob ɗin Barcelona ne domin sanya hannu a kulob ɗin Stade Rennes na ƙasar Faransa. Dan wasan mai shekaru 19 ya karɓi kwantiragin shekaru 4 a wata yarjejeniyar dala miliyan 20 yayin da ya bar kulob ɗin Metz. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. A madadin kowa da kowa da aka ji muryoyinsu a cikin shirin, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.